Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu jama'a, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu ne insha Allah zan nuna mana yadda za ka yi ka dora wato thumbnail akan bidiyoyinka da suke pejinka a Facebook. A ta yaya za ka yi ka dora wa'annan abubuwan? Kai tsaye ka biyo ni cikin bidiyon nan, insha Allah zan nuna maka ba tare da ka ɓata lokaci ba. Za ka kalla kuma za ka iya, za ka kware a cikin yadda za ka dora. Sannan kuma kada ka manta, idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo, kada ka manta ka yi mana follow, ka danna mana alamar follow daga nan sama. Idan kuma a YouTube kake wato ainihin kallon wannan bidiyo, so kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna like, kai comment, kai share. Hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai sosai, sannan kuma wannan na ƙara tabbatar mana cewar muna tare. So kai tsaye dai, ba tare da na bata muku lokaci ba, zan ajiye muku description link din wannan application din a description ba tare da bata lokaci ba. Idan ka danna description ko kuma comment na farko, zaka duba, zaka kalli link din application ɗin nan. Kai tsaye mu shiga kan bidiyon namu. So cikin bidiyon namu za mu nemo wannan application din da ake kira da suna a Creator Studio. Wannan application din zai baka dama da zaka dora wato ainihin abin da kake so na thumbnail da sauran su title da zaka yi akan bidiyon ka da sauran wasu abubuwa makamanta haka. Yanzu mu ɗauka muna so mu sa wannan bidiyo kamar yadda kuke gani, muna so mu sa masa thumbnail, wato muna so mu sa masa wannan hoton fiska da ake gani kafin a wato a buɗe bidiyon mutum. So kai tsaye idan muna so mu sa masa wannan abun, so za mu zo mu wato za mu danna wannan alama alƙalami a wannan. Bari dai in dawo baya ka ku gani wannan alama alƙalami da kuke gani wanda yake a tsakiyar nan a ƙasa, za mu danna shi. So yayin da muka danna shi, zai buɗe mana fiska kamar haka. Za mu danna inda aka rubuta add. So inda aka rubuta add, za mu danna wannan. Za ka zaɓi feature da kake so. Ni na zaɓi feature da nake so. So kamar yadda kuke gani, za mu jira shi ya wuce. So bayan ya wuce, zai ba mu dama mu ɗora sunan bidiyon da kuma description. So bari mu ɗora description da kuma sunan bidiyon. So yayin da muka gama rubuta description, za mu zo mu danna saving kamar yadda kuke gani a nan. So bayan mun danna saving, za mu jira shi ya gama update ɗinsa. Bayan ya gama kuma, insha Allah zai nuna mana ya hau in Allah Ubangiji ya da. Kamar yadda kuke gani daga nan, gashi nan za mu yi refresh. Kamar yadda kuke gani daga nan, ya nuna mana cewar ya hau. So wannan shine hanyar da zaka bi cikin sauƙi ka ɗora thumbnail, ka kuma saka description, ka saka sunan bidiyo. Cikin yardar Ubangiji, gashi nan bidiyon mu ya hau, wato kuma thumbnail namu ya hau cikin yardar Ubangiji. Wannan shine takaitaccen bidiyon namu a yau. Insha Allah kada ku manta ku yi follow, sannan kuma ku yi share, ku yi subscribing, kana ku danna like, ku yi comment kuma. Mun gode, mun gode. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Da wannan nake ce muku wassalam. Mu kasance.